Yaya kuka ce ni na sa kuka sha giya? Ina wanda suka ce na sa su sun yi zina? Ina wanda suka sa na sa su sun yi kisan kai? Ina wanda na sa su suka yi kidnapping? Ina wanda na sa su suka yi robbery? Ina wanda na sa su suka zama haikila? Ina wanda na sa su suka ce mijinsu ya sake su, suna duka, suna sace ma miji kaza? Kun ce in an yi magana ce haƙƙin shaiɗan ne. Sai shaiɗan ya ce, waye ya ganni? Kuma gaskiya ne ya faɗa. Waye ganni? Ka ganni? Ka ga na ce maka kaza? Sai ce a'a. Sai ce to fala talumuni.
وقال الشيطان لما قضي الأمر.
Yayin da Ubangiji ya hukunta al'amarinsa, dan wuta ya tafi wuta, dan aljanna ya tafi aljanna.
إن الله وعدكم وعد الحق.
Ai alkawarin Ubangiji alkawarin gaskiya ne.
ووعدتكم فأخلفتكم.
Ai alkawarin da aka yi muku, wato sai kuka saba.
وما كان لي عليكم من سلطان.
Ni da kuke gani na ban da iko, yanzu ga ni ga ku a cikin wuta, ban da iko in taimake ku.
إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي.
Illa an da'autukum, sai dai kun ce na kiraye ku, fastajabtum li, wato kuka amsa gayyata na.
فلا تلوموني ولوموا أنفسكم.
Kar ku zarge ni, ku zarge kawunanku.
ما أنا بمصرخي وما أنتم بمصرخي.
Ba ku da iko ku tseratar da ni, kuma ban da iko in tseratar da ku.
إني كفرت بما أشركتموني من قبل.
Ni tun daman ban yadda da abin da kuke saba ma Allah ba, tun daman ni ban yadda ba daman.
إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Ya ce azzalumai suna da azaba mai raɗaɗi, yadda ake gasa balangu shine azabun alim, za a musu azaba mai raɗaɗi. Allah ka tsare mu. Shaidan fa shi bai yadda da cewa wai kin ce shaidan ne shaidan. Kamar yanzu ne mutum ya zo ya sata, in an kama ce shaidan, to shaidan din kaga shaidan din ne? Shaidan shi ne zai tambayar na Qur'ani, zai ce to ka ganni ne? Miji ya aje, akwai matan da ta kware wajen sata, in miji ya aje aljihu, da ta ga aljihu nan dan tarin abun nan, to sai ta je ta lalube aljihun ta kwashe. Ba dama miji in kaga yana so ya irga kuɗi, in miji ma yana so ya irga kuɗi, sai dai ya shiga bayan ɗaki, sai ka je yana haka bar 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 bar. Ya ce wallahi abubuwan ne, wallahi ciki na ya kulle, ashe irga kuɗi yake a bayan ɗaki. Mata, ku daina irin wannan, na san babu a Najeriya. Allah ya muku albarka, Allah ya samu gama da duniya lafiya. To Annabi Ibrahim, me ya faru?
قال يا إبراهيم أعرض عن هذا.
To Annabi Ibrahim, ka kau da kai ga barin wannan.
إنه قد جاء أمر ربك.
Wannan al'amarin Ubangiji ne wanda Ubangiji ya hukunta.
وإنهم آتيهم عذاب غير مردود.
Yadda muka zo da wannan, za mu je mu hallakar da mutanen ƙasar Sadoman nan, babu wanda zai juya da mu mu canja. Kai dai ka yi haƙuri kawai, Annabi Ibrahim.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم.
Lokacin da waɗannan To waɗannan manzannin sun zo, wato ga sanan sun shiga ƙasan Sadoma. Magana biyu ne malamai suka yi. Maganan farko suka ce sun shiga garin ne da yamma. Da suka shiga garin da yamma, mutane suna dandali, suna majalisi, amma sun samu 'ya'yan Annabi Lot, sun same su a bakin rijiya ana shayar da ana ɗiban ruwa. Da suka zo, mala'ikun suka gaisa da su. To ai suka ce su ba su gane su ba, amma sun karrama su. To Annabi Lot, tunda sun san gidan shi, suna da map, suna da geography map ɗin gidan, mala'iku su ba ruwansu. Ko da za su zo su ɗauki Annabi sallam za a tafi Isra'i, ai da suka taso da aka zo wuf, kawai suka zo gidan manzon Allah suka ɗauko shi, saboda akwai adireshi, su sun sani inda za su zo. Da wannan ne malamai suka ce Annabi Isa ɗan na Maryamu a jikin Ƙur'ani shi yana tafiya akan jaki, amma adadin shekarun da ya yi shekara 13, abin nan 33 ne, amma yana tafiya da mala'ika Jibril. To mala'ika Jibril yana tare da mala'ika da Annabi Isa ɗan na Maryamu, suna tafiya tare.